Wanda ainihi wato yake kanmu, musamman duk wani ma'aikaci na hukuma, na ƙaramar hukuma ne ko na jiha ko na gwamnatin tarayya. Wajibi ne ka tsare haƙƙoƙan da ainihi wato aka ɗora maka na aikin da aka baka. Kamar yadda ainihi wato muka ji bayani, a nan Najeriya abun ya sha bamban. Tabbas za a iya ɗaukan ainihi wato medical doctor a bashi minista na aikin gona, a ɗauki kuma wanda ya karanci agric, ɓangaren aikin gona, a bashi minista na lafiya, a ɗauki wanda ya karanta ainihi wato fannin likita kuma a bashi ma'aikatan wutar lantarki. Wannan duka a Najeriya ana yi, mun san da wannan. To duk abin da aka baka, ko da ba fanninka ba ne, to wajibi ne ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya kamata, ka sauƙi hakkin abin da aka ɗora maka. A ƙasan nan mun gani, a yanzu haka muna cikinta, ministocin tsaro da babban da ƙaramin duka ainihi ba ma'aikatan tsaro ba ne a baya, ko 'yan siyasa ne. An yi shi a baya, sai a ɗauki 'yan siyasa kawai, tsohon gwamna ne ko tsohon kaza ne, sai a bashi ministan tsaro. Wanda alal haƙiƙa ba a baka matsayi akan abu ka yi aiki sai in ka san wannan ɓangaren. Kamar yanzu an ɗauki mai bai ma shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, ko ai an bai ma tsohon ɗan sanda ne, haka ne? Tsohon ɗan sanda ne, wannan shi ne ya dace. Ko a bai ma wani tsohon soja, ko wani tsohon ainihin SSS ko tsohon NIA, wayannan su suka san harkan tsaro, ko cikin gida da waje, su ya kamata a baima irin wayannan ainihi wato mukamai. So saboda haka jama'a, tun daga nan za mu fahimci tafiyan ƙasan akwai matsala. Haka ne, tafiyan ƙasa akwai matsala, shi yasa adalcin zai wahala, saboda ana ɗaukan matsayi a baima waɗanda ba su san aikin ba, sai a ba su wannan matsayi. So muna fata gwamnati za ta ji wannan kira da Imam ya yi, ta gyara abin da ya shafi kuma haƙƙoƙan ma'aikata. Yana daga cikin abin da wato mun yi hira da wasu daga cikin ma'aikata, suke cewa su ba ma cin hanci ba, idan suka samu kan mutum su za su ci. Na ce musu, to me ya faru? Suka ce to wani irin tsari ne, albashin da aka yanka musu baya isansu, a ƙarshe albashin yana ƙarewa ne a kuɗin motan zuwan su wurin aiki da na dawowa. Suna da iyalai, za su ci, za su sha, akwai lalurori na yau da kullum. Ya kamata gwamnati ta dubi wannan ɓangare. Kuma suka ce muna ƙasa guda, gari ɗaya, akwai ma'aikatun da ba za mu iya kwatanta albashinmu da nasu ba. Na ce ku ba ni misali. Suka ce to wani ya ce akwai abokinsa yana aiki a Police Trust Fund, matakin albashinsa na 14, shi ma wancan abokin matakin albashinsa na 14, amma shi wancan yana karɓan 700,000 da wani abu a wata, amma shi wannan ma'aikacin ministry ya ce ina karɓan 190,000 da wani abu yanzu da ƙara kuɗin albashi da aka yi. Ya ce albashi na bai kai 200,000 ba. Ya ce to muna fa ƙasa ɗaya da shi, kasuwa ɗaya muke zuwa, gidan mai ɗaya muke shiga mu sha mai. Ya ce wannan na gaya maka ƙarami ne kenan, akwai wanda a matakin albashi na yake karɓan sama da miliyan a ma'aikatansu, amma ni albashi na Bai kai 200,000 ba. Za a samu matsala ko ba za a samu ba? Suka ce min bari su sake bani wata misali, don ni nakan yi hira da 'yan uwanmu ma'aikata in ce me yasa ake cin hanci, me yasa kuke karɓar na goro a ainihin ofis? Suka ce min yanzu gwamnati za ta aikan ka Lagos aiki, ka je ka binciki wata ma'aikata da aka bai ma kuɗi, ya suka yi da kuɗin, sun kashe shi hanyar da ya dace? Ya ce to za a aike ka Lagos wannan aiki, amma fa ba za a biya ka kuɗin tafiyan ba, wani ma sai in ka je ka dawo. Ya ce to da me za ka tafi? Ya ce sai mu kira wancan ma'aikatan mu ce to muna zuwa, sai su saya mana tiketin jirgi, ko in na mota ne a biya mana kuɗin mota, in mun je can kuma mota na jiran mu ya ɗauke mu a tasha ko a tashan jirgi. Na biyu ana ɗaukan mu za a wuce da mu hotel a je a sauke, a ce mana duk abin da muke so a hotel nan mu ci. Ya ce to malam ba dole in mun je abin da suke so shi za a yi ba? Na ce ya na ce ah to me yasa kuka? Suka ce ah to malam an tura mu ba a biya mu kuɗi ba na tafiyan, balle mu mu je mu sanya za mu yi mu tafi. In mun je can ba garinmu ba ne, balle mu tafi gida mu kwana, gobe da safe mu tafi inda za mu yi aiki, garin wasu ne ba mu san kowa ba, dole hotel za mu kwana. To mu kuma ka san albashin namu ma bai ishe mu, balle mu ce muna da reserve ɗin da za mu ɗauka a cikin kuɗinmu mu je mu yi wannan aikin, mun dawo daga ba a biya mu mayar, ba mu da shi. To ya kake so mu yi? Na ce to masha Allah sai an jima. To jama'a, in ana ta barawo a yi ta mai mabi sawu. Gwamnati na da nata ɓangare, mu ma ma'aikata muna da namu mai ɓangare. Don haka a gyara albashi, a gyara ainihin dukkan wasu abubuwa da ma'aikaci zai samu jin daɗi. Akwai ma'aikatun da hatta kuɗin hayan gida ana ba su, ko? Ana ba su kuɗin hayan gida. Amma kai idan ka ɗauko kuɗin hayan gidan an ka cancana maka shi a shekara, a wata idan ka cire kuɗin hayan bai wuce 5,000 ba ne wai ake baka kuɗin hayan gida a matsayinka na ma'aikacin gwamnatin tarayya. Kun ga kenan gwamnati tana ainihin wato ƙara ingiza mutane su ci hanci, ba hancin ba su ci kai gaba ɗaya, ko ba haka ba? So don haka maganin wannan abun, ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen da kake ga ba wai babu cin hanci a ƙasashe ba a duniya, amma kaɗan ne, kaɗan ne. Amma me yasa yayi yawa a nan? Saboda an samu matsala wajen albashi. Yanzu fa da kira ake ta gwagwagwa, mafi ƙarancin albashi da dubu nawa ne? Ba 30 ba? Don Allah 30,000 me zai wa ma'aikaci a Najeriya? Kana zanne a Suleja ana biyan ka 30,000. Ka dubi cleaners da suke offices, suke aiki a ministries, kamfani ne aka bai ma, amma kullum cikin roƙo suke, "Oga please transport, oga please transport." Idan ka bincika albashin da ake biyan su, kamfanin take biyan su, wasu su 15,000 ake biyan su a wata, wasu 20,000. Ba wanda albashinta ko albashinsa a matsayinsa na cleaner ya kai 30,000 a wata, babu. Amma su za su zo su riga kowa zuwa da sassafe, su share ofis, su share waje, su share toilet, su gogoge duk abin da za su goge. Haka ne? To ya ba za su yi ma sata a ofis ba in sun samu sarari? Eh, to jama'a, abin mu ma ba mu kulla gaskiya ba fa, gaskiyar magana ba mu kulla gaskiya ba. So don haka jama'a, gwamnati ita ma ta tashi, mafi ƙarancin albashi a ce ma mutum 300,000 a wata. Yawwa, wannan in ka je kai sata a kama ka daure har rai da rai, ko ba haka ba? Yawwa, a ce a matakinka na director ko assistant director ko deputy director ko director ko permsec, ka dubi permanent secretary fa, albashinsu nawa ne? Permanent secretary wanda shine matsayi na ƙololuwa a ainihin wato gwamnati, haka ne a gwamnatance, Albashinsu ya kai miliyan 2? Albashinsu ya kai miliyan 2? To amma ka je director ko kai ba director ba, mai matakin albashi na 13, 12, 13, 14 a wasu ma'aikatu, wallahi albashinsa ya fi miliyan 2. Amma ga permanent secretary a gwamnatin tarayya, albashinsa bai kai na wayancan ba. To ya za yi? Me yasa permanent secretary duk kwangilan ba zai handa mai ba? Ko ba haka ba? So da a ce permanent secretary albashinsa kawan miliyan 10, ya zai shaurari wani dan kwangila? Ka za ba kwangila manyan wace, ka je ka dan samu 100,000 ka tafi, ko ba haka ba ne? Amma albashinsa nawa ne? Daraktoci albashinsu bai kai 500,000 ba fa a wata. Darakto. To ya ake so a yi? Amma takwarorinsu na wasu ma'aikatu albashinsu miliyan 2, miliyan 3. Da Allah yanzu a matsayina na Abubakar Dabo da nake mataki albashi na 14, kana biya na miliyan 3, kai za ka ganni a Badar kuwa? Ana biya na miliyan 3 a wata. Eh, za ka ganni a Badar? Ai sai an yi da gaske ko? To jama'a, matsalar kenan, gwamnati ta gyara, mu ma mu gyara. Yanzu da kyar aka kai mafi ƙarancin albashi 70,000, me 70,000 zai yi? Duk da wannan ba gadan zare aka kulla ba, tsakani da Allah 70,000, buhun shinkafa ɗaya nawa ne? Dubu nawa ne? Eh? 80,000. Buhun shinkafa ɗaya 80,000. Don haka albashinka ba zai iya saya maka buhun shinkafa ɗaya ba. Wannan ba an haɗa ka fada da 'yan kasuwa ba, an haɗa ka fada da 'yan shagon anguwanku, kullum ga ka karɓan kaya a wurinsa, sai an biya albashi, sai an biya albashin ko an biya ka 70,000, ka rasa wa za ka biya bashin da ke kanka. Ko ne ka wasan ɓuya da shaura. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.